من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، al'ummar musulmi ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karatunmu na yau shi ma za mu fara wani littafi ne mai suna Al-Islamu wal Almaniya ko Ilmaniya Wajahan li Wajahin. Wato shi ma dalilin saka wannan littafi, irin ƙalubalen da muke fuskanta a yau daga a matsayinmu na al'ummar musulmi da kuma maƙiyanmu na ƙasashen yamma da Amurka da sauran kafiran duniya, da Annabi alaihi salatu wassalamu daman ya gaya mana lokaci ya kusa da kafiran duniya za su yi muku ca, yushaku an tada'a alaikumul umamu. Al'umamu a nan ana nufin alkufaru, al'ummatan duniya na kafirci za su yi ca a kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ko'ina. To irin wannan ƙalubale da muke fuskanta a lokacin da kuma malaman al'ummar da yawa-yawa, ba za mu ce duka ba, yawa-yawansu sun gafala, sun ma manta cewa suna da abokan gaba, sun dawo ne kawai a kansu suke gaba da junansu, da ƙoƙarin kafirta juna, da ƙoƙarin fasikantar da juna, da ƙoƙarin shirkantar da juna. Mun ƙyale abokan gabanmu na asali wanda Allah da manzon Allah suka nuna mana su ne maƙiyanmu, mun mai da ƙiyayya a tsakaninmu mu al'ummar musulmi. Don haka irin wannan ƙalubale ya sa Turawa mulkin mallaka suka ci nasara a duniyar musulunci gaba ɗayanta. Yau babu wata ƙasa ta musulmi da take da ƙarfi da 'yancin ta yi abin da take so wanda addininta ya ɗora mata, face sai waɗannan ƙasashe da suka riga suka gama da mu sai sun ƙalubalanta, sai sun yi ƙalubale. A ya isa al'ummar musulmi mu fahimci abubuwan da Donald Trump yake yi na kwana-kwanan nan, wanda ƙarara aka ambaci jihohi 12 a arewacin Najeriya, sunansu ya fito ne saboda kawai wai sun aiwatar da shari'ar musulunci, saboda jihohi ne na shari'a. A cikin jihohi 36 da Abuja ba a ambaci kowa ba sai jihohin da suka yi shari'ar musulunci. Wannan ya isa ya nuna wa musulmi irin ƙalubalen da musulunci da musulmai suke fuskanta a duniya a yau, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a wancan hadisin da muka ambata, duk da ba mu kawo shi gaba ɗaya ba, na hadisin Saubanu ko Abu Huraira, duk sun rawaito shi. Wannan littafi mai suna Al-Islamu wal Almaniya ko wal Almaniya Wajahan li Wajahin, musulunci zai fuskanci tsarin da Turawa suka zo da shi na almaniya. A da Turanci akan kira shi da secularism. Secularism tsari ne wanda ya raba addini da rayuwa, ko kuma ka ce tsari ne da ya ce dole Allah da manzon Allah su tsame hannunsu daga kan mutane, su ƙyale mutane su yi rayuwarsu yadda suke so, ba tare da an takura musu ba da haramce-haramce da wajabce-wajabce da wasu ahalak, kyawawan ɗabi'u ba. A bar mutum yana da 'yanci ya rayu yadda shi yake son ya rayu, ba tare da an sa masa baki a ce ya bar kaza ko ya yi kaza ba. Wannan shine secularism ko secularism kamar yadda wasu ke cewa. Secularism tsari ne wanda da Hausa akan ce ba ruwansa da addini, kamar yadda za mu ji 'yan siyasa a Najeriya da sauran ƙasashe suna cewa siyasa mu ba ruwanta da addini. Don haka saboda ba ruwanta da addini ma ake cewa Kar malamai su tsoma bakinsu a cikin siyasa, saboda shi malami addini aka san shi da shi. Wannan kuwa ba harkar addini ba ce. Don me malami zai sa baki a cikin siyasa? Wannan ai kowa ya san wannan, 'yan siyasa suna faɗa, kuma ba wai wani abu ne ɓoyayye ba. Hatta a cikin constitution ɗin Najeriya haka abin yake, cewa kai malami ba za a kafa wata jam'iyya ta siyasa wadda take kuma da alaƙa da addini ba a lokaci guda. Don haka, domin faɗakarwa ga al'umma daga irin dogon suma da ta shiga, shi sa muka ga dacewar mu sa wannan littafi domin farfaɗo da tunaninmu na musulunci daga irin halin da muka tsinci kanmu. To, akwai abubuwa da masu yawa da muka yanke saboda zai ɗauke mu dogon lokaci, wajen kusan shafi 40 mun jingine su, hatta ita kanta muƙaddimar shi wannan littafi na shehin malami Dr. Yusuf al-Qaradawi rahmatullahi alaihi. Malami ne, babban malami wanda duniya ta san shi ko don rubuce-rubucensa. In ka ɗauki kowane littafi daga cikin littattafansa, ko kuma mafi yawan littattafansa, ana rubuta littattafan da yi a jikin, a bayan, a bangon ƙarshe na baya, littattafai a fannoni daban-daban na rayuwa. Saboda haka malami ne mu'asiri wanda ya san zamaninsa. Ya rasu, Allah ya yi masa rahama, a shekarar da ta gabata. To, a nan ya ce a shafi na 42, shi za mu tashi, ya ce mafhumul ilmaniya. Me fassarar kalmar ilmaniya? Ana iya faɗanta da a fuska biyu, ko ka ce ilmaniya ko ka ce almaniya, da fatahar ainin ko da kisrar aini, duk ya juzu, ya halasta, kamar yadda shi ma malam a nan wala Allah zai kawo. Ice zalikum huwa mafhumul islami wa tilka hiya mu'allilihi al-asasiyya kama yafhamuha wa yaɗu ilaiha at-tayyar al-islami. Wato ita wannan kalma ta wato tsari wanda yake na secularism, wanda a ƙasar nan tamu da yake ana bin wannan tsari, kaga maganar siyasa babu addini a ciki, maganar ilimi babu addini a ciki, maganar tattalin arziki babu addini a ciki, maganar zamantakewar rayuwar al'umma babu addini a ciki, maganar tsarin tsaron ƙasa da soja da ma'aikatan gwamnati babu addini a ciki. Duk an gina su ne akan secularism, wato babu addini, duniya ce kawai. To, a nan malam ya ce a mafhuminta, ma'anarta, wanda kuma wannan shine asasinta, kama yafhamuha, kamar yadda mutane suke fahimta, wa yaɗu ilaiha at-tayyarul islami, da kuma yadda malaman wato ƙungiyoyin addinin musulunci suke ƙoƙarin wayar da kan mutane a kanta, almutamayyiz bil istinarati wal i'tidali wal iltizami, wacce take ta bambanta, wato fahimtar musulunci da fahimtar tsarin Turawan Yamma abu ne wanda yake a fili ya bambanta ta fuskacin adalcinsa da kuma iltizam, riƙo da shi. To fa ma mafhumul ilmaniya? To me ma'anar ita ilmaniya? Malam ce al ilmaniyatu tarjimatun gairu daqiqa, fassarar ta fassara ce wacce take ma'anarta bata samu kafuwa, tsayuwa da kanta ba, bal gairu sahihatun li kalimatin, bata inganta ba ta wajen kalma, Secularism fil ingiliziya aw secular right bil faransiya, wa hiya kalimatun la silata laha bi lafzil ilmi, ba ta da alaƙa da lafazi na ilimi, wato magana ta ilimi, wa mushtaqatihi, da yadda aka fitar da aka tsago kalmar, alal itlaqi, bisa kai tsaye. Fal ilmu fil ingiliziya wal faransiya yu'abbaru anhu bi kalimati science. Idan ana maganar ilimi, saboda wasu suna ganin cewa ita ilmaniya an ciro ta ne daga kalmar al'ilmu, wasu kuma suna ganin cewa ita ilmaniya an ciro ta ne daga kalmar alamu, duniya, wannan kuma ilmu, ilimi. To don haka sai malam yake cewa idan haka ne, kalmar bata samu ma'ana ingantacciya ba, saboda in ka koma Turanci ko Faransanci, idan an ce daga ilimi aka ciro ta, to ai ba ta da dangantaka, saboda a Turanci da Faransanci in ana magana ilimi, ana magana ne science. Science. Wal mazhabul ilmi nutlaqu alaihi kalimatu scientism, wa nisbatu ila ilmi hiya scientific. Scientific shine yake nuna an danganta kalmar da ilimi, abu ne na ilimi. To don haka malam ya ce summa inna ziyadatal alif wan nun, ƙara alif da nuni, ilmaniya, an ƙara nuni, an ƙara alif daga ilmu, an ƙara nunun, an ƙara nunun da alifun. Wan nisbatu ila ilmi hiya scientific. ثم إن زيادة الألف والنون غير قياسية في اللغة العربية. Wato bata hau ma'auni. Akwai yadda Larabawa suke ajiye kowace kalma, yadda aka ajiye ta ƙiyasinta kenan. Akwai kuma takan zo kalma a Larabci ba a kan ƙiyasi ba, haka nan Larabawa suke faɗarta, haka nan ake faɗarta, ba ta dace da ƙiyasin da Larabawa suke ajiye kowace kalma ba. To don haka a nan malam ya ce wa tarjimatu sahiha, fassara wacce take ingantacciya, lil kalimati, ga wannan kalmar, hiya alladiniya. Yawa, ba a ce ilmaniya ba, daga ilimi ba, a'a, sai dai a ce mata alladiniya, wanda babu ruwanta da addini. Aw dunyawiyya la bi ma'ana ma yuqabilu al-ukhrawiyya fa hasb, ba kawai abin da yake kalubalantar, wato yake kishiya da lahira ba. Wa innama tarajjamat kalima al-ajnabiyya bi hadha al-lafz al-ilmaniyya لأن الذين تولوا الترجمة لم يفهموا من كلمتي الدين والعلم. Waɗanda suka bata irin wannan fassarar, malam ya ce ba masana ba ne a sha'anin addinin Musulunci ko a ilimin Larabci, shi yasa suka fassara ta da ma'anar ilimi, daga ilimi aka ciro ta. Da yake lokacinmu ya cika, za mu yi ƙoƙari mu tsaya a nan, sai mu tashi a gaba ta wato ma'anoninta da aka ciro daga Da'iratul Ma'arif, wato encyclopedia. To nan za mu tashi mu ji masana ilimi na duniya da suka rubuta littattafai da ke fassara kalmomi da ake da buƙata, yaya suka ɗauki wannan kalma ta ilmaniya ko secularism, ya suka fassara ta.
Sai mu ga ta dace da kalmar da aka fassara ta a Larabci cewa ilmaniya ko almaniya da alif da fataha ko da kisra. To wannan shine kamar yadda muka ce, babban manufar saka wannan littafi shine faɗakarwa ce ga al'ummar musulmi bisa irin zurfin baccin da muke ciki da addininmu kuma da maƙiya suka yi mana rubdugu, amma mun kasa farkawa. Allah ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.